Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, mukan gayyato 'yan jarida waɗanda su ne a gidan gaba wurin yaƙi da dakale wannan cutar a Najeriya, musamman a dukkan jihohin Najeriya. A yau kamar kullum muna tare da jerin wasu 'yan jaridu waɗanda masu kallon mu kun saba ganin su a cikin wannan shirin. Su ne za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin, wanda bayan mun kawo muku bayanan halin da duniya take ciki da kuma ƙasar Afirka, za ku kuma ji yadda jawabin, za ku ji fashin baki dangane da jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya a yau ɗin nan a Litinin 13 ga watan 4 shekara ta 2020. Tare da ni, kamar yadda na faɗa, akwai sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka marhaban da isuwa a cikin wannan zauren.
Barka ne, Malam Dahiru. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai kuma ɗan jarida kuma masani tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma shine shugaban wannan tashar gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka marhaban da isuwa a cikin wannan shirin.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Malam Dahiru, ina godiya.
To madalla. Masu kallon mu, kamar kullum dai ni Dahiru Sama'ila Mafara zan gabatar da wannan shirin. A kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya
Sunana Yahaya Muhammad Kanoma, kwamishina na ma'aikatan lafiya na jihar Zamfara.
Sunana Honorable Abubakar Muhammad Dauran Justice, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara.
Sunana Ibrahim Abdullahi Iso, kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara.
Sunana Suleiman Tuno Anka, kwamishina na yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara.
Sunana Sufyan Bashir Yuguda, kwamishina na kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido.
Sunana Rabi'u Garba Gusau, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara.
Sunana Dr. Nura Isa, a Honorable Commissioner na ma'aikatan muhalli da ma'adanai.
Sunana Abubakar Abdullahi Tsafe, kwamishina a ma'aikatar raya karkara da birane.
Sunana Lukman Musallama Jidadi, ni ne mai ba gwamnati jihar Zamfara shawara akan al'amuran da suka jibanci ba da tallafin karatu a hukumar ba da tallafin karatu na jihar Zamfara.
Ina kira ga jama'a jihar Zamfara gaba ɗaya, na farko to Allah su kiyaye doka wadda aka zartar, yanzu ma'aikatan lafiya da ma'aikatan lafiya da gwamnati gaba ɗaya ta jiha da gwamnatin tarayya gaba ɗaya, dangane da wannan lalura da muka shiga duk duniya gaba ɗaya.
Wannan coronavirus muke fama da shi duk duniya.
Hakika akwai ta.
Wannan cuta gaskiya ce.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Cutar corona gaskiya ne.
Wagga cuta tabbas gaskiya ce.
Baka da ikon ka kore abin da gashi ya tabbata ga zahiri ilmance, kuma mutanen da za ka yi zargin cewa su sun ka shirya wani makida, to musibar ga daga gare su take, kuma musibar ga suna cikin ta su kansu. Don haka saurin ka kore ko ka ce ma al'umma duk babu wannan annoba baki ɗaya, ku je ku aikata abin da kuka so, a'a, wannan saba makarantarwa ce ta addinin Musulunci.
Alhamdulillah, bai riga ya kawo nan Zamfara ba, kuma muna fatar kada Allah ya kawo shi.
Babban kirana ga al'umma shine ita dai wannan cuta ta coronavirus hakika akwai ta. Mutum ya yarda da haka, sannan kuma ya saurari shawarwari na ƙwararru akan wannan cuta.
Domin wannan cuta ta kashe miliyoyin mutane a faɗin duniyar nan baki ɗaya.
Musamman ma ƙasashen da ake ganin cewa irin sun ci gaba, su ma ya fi damuwa. Allah ya sawwaƙa kada ya kawo wurin mu, domin mu ba mu da wannan ƙarfin kare kanmu irin da su suke da. Kullum zaka ji mutum 500, 700 sun mutu. To su kenan, ina ga mu da ya shigo da wannan namu.
Allah Ubangiji shi ya yi mana wannan musiba, kuma kamar yadda ya kamata ana ta faɗa cewa kada Allah ya kawo ta, amma dai a bi umarnin masu kiwon lafiya.
Saboda shi addinin mu yana cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana in ba ku sani ba.
Muna kira ga jama'a su bi wannan doka da oda ta rihe huska, ta in za ka tari ka samu kyalle ko kuma wanga tishu wanda za ka ɗan kariya ka zubar. In za ka zubar da yawu, ka san inda za ka zubar da su. In ka ci abinci ko kafin ka ci abinci, duka a wanke hannu.
Domin yawan wanke hannuwa, kamar yadda ake faɗi, yana da amfani gare mu, kuma mu kiyaye da wanke hannuwan nan.
Da haka musulunci ba abin da bai kawo mana ba, ya gaya mana da ake yi, kuma musamman matakan da ake ɗauka na tsafta, mu da ma akan su muke. Wanke hannu, hadisi ya gwada mana ka tashi bacci ko ba za ka yi sallah ba, ka wanke hannu. Sannan ga tashi za ka yi asuba, idan za ka kwanta sai ka wanke hannunka, sai ka yi tsafta zuwa shiga kwana.
Wannan in mun yi haka mun cika ɗaya daga cikin sharuɗoɗin imani da Allah ya ɗora mana.
Gaisa da mutane wanda bai zama dole ba, ka bari ma ba zai zama dole ba, ka samu ɗan takunkumin huska a sama huska.
Mu ƙara kiyayewa, mu rage mu'amala cikin mutane, mu dinga zama a gidajenmu, kuma mu daina yawan ba da hannaye muna gaisawa.
Don a nisanta daga wannan annoba, Allah ya tsare mutum, to mutum zai yi wannan bai kawar da tawakkali ga Allah ba. Ka yi addu'a kuma ka yi irin wannan rigakafi ɗin wanda an ka ce, misali in an ce tsabtace jikinka, ka wanke hannuwanka, ka yi nisa daga wanda Allah ya jarabta da ita. Duk wannan abubuwa sananne ne ga addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk irin waɗannan abubuwa.
So ina kira ga mutanen Zamfara su tabbatar da cewa suna tsaftace jikinsu kuma suna kula da yara da kuma inda suke kwana.
Ina kira ga al'umma su zama cewa sun bi dokoki da duk wasu abubuwa waɗanda za a gaya masu, in ji malaman lahiya masu ruwa da tsaki akan yaɗuwar wagga cutar, wanda yake ta biyan haka nan shi zai sa mu samu dogaro da rashin kamuwa da wagga cutar ga al'ummarmu.
Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da sa ido, musamman da mutanen da suke yawan shigowa a cikin jihar nan. Duk da mun san cewa wannan an ba jami'an tsaro haƙƙin tare wa'annan wurare, to ya kasance su wanda aka ba wannan dama da su tsaya tsakaninsu da Allah da su yi aikin da ya dace su yi, ba ya kasance ba ana ta samun matsaloli, mutane suna ta kiraye-kirayen waya cewa ga a nan daga Lagos, daga Abuja ma ana wuce kewa a nan. Duk da mun san kowace jiha sun ɗauki mataki, to kamata ya kasance jami'an tsaro su tsaya tsakaninsu da Allah su tare duk wani wanda ke shigowa a cikin jihar Zamfara.
Musamman ɗalibanmu akan su kiyaye kawunansu, su kuma su bi dokokin da ƙa'idojin da shugabanni da likitoci da malaman addini suka gindaya mana domin kariyar lahiyarmu da kuma al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya.
Abubuwan da aka ce a kiyaye, a kiyaye su, domin shi ne abin da zai sa mu tsira.
Idan abin ya kai ga cewa a ɗauki mataki na ruhe masallatai, na ruhe kasuwai don kiwon lafiya da gudun afkuwar bala'in nan, muna fatan jama'a za a kyautata biyayya ga ita hukuma da kuma ita ma'aikatan lafiya. An ce ka taya Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan.
Don neman kariya da neman samun lafiya, addinin musulunci Allah cewa kai ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba mu sanya maku kunci ba cikin addini. To rayuwar addini duk gaba ɗaya al'amurra masu sauƙi ne. Don haka muna kira ga al'umma a ƙara mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙara ƙasƙantar da kai wurin Allah da addu'o'i da alƙanuti, domin Ubangiji ya kuranye mana wannan musiba da ya jarabce mu da ita. Muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi, ka kuranye mana inda duk bata iso ba, Allah kada ka shigo da ita, inda kuma ta shiga Allah ka kuranye, wayanda suka kamu kuma Allah ka ba su lafiya.
Allah Ubangiji ya kare mu baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya yi mana wannan musiba.
Ya rabbal alamin.
Wannan saƙo ne daga kwamishinan kula da yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tunau Anka.
Kuma shugaban ƙaramin kwamitin kula da yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na babban kwamitin kula da daƙile cutar coronavirus da kuma magance ta a jihar Zamfara, wanda ke ƙarƙashin kulawar shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ma'azu Magarya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar kullum dai za mu fara da Malam Abubakar domin jin halin da ake ciki a duniya dangane da yaƙi da daƙile wannan cuta da ake yi, da kuma musamman alƙaluma yadda wannan cuta take tasiri ga ƙasashen duniya. Bari mu fara da jin abin da ake ciki a duniya baki ɗaya tukuna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda Malam Dahiru ya faɗa, yau muna ranar Litinin 13 ga watan 4, 2020 shekara.
Shekara ta 2020.
Shekara ta 2000, shi yasa na shi kuma na ce shekarar daga baya. To, a yau dai alƙaluma sun nuna cewa duniya baki ɗaya waɗanda suke ɗauke da wannan cuta tun farkon wannan abu yanzu mutum 1,909,804. Sannan mutanen da suka rasa rayukansu a duniya baki ɗaya yawansu ya kai mutum 118,507. Sannan waɗanda suka sami sauƙi suka koma gidajensu kuma sun kai mutum 440,439. Akwai cikin waɗannan abin nan yawan mutanen kuma waɗanda suke ɗauke da ciwon a yanzu haka. Wannan miliyan 1 da na ba da da 900,000 na waɗanda suka kamu da cutar ne tun daga farko zuwa yanzu.
Gabaki ɗaya.
To, waɗanda kuma a halin yanzu ke ɗauke da wannan cuta su ne mutum 1,350,858.
Idan an ka cire adadin waɗanda suka rasu da waɗanda suka samu waraka.
Idan aka cire waɗanda samu sauƙi. Yawwa. Sannan a Afirka
A bari mu ji ƙasashe, jerin ƙasashe
ƙasashen da kuma suke kan gaba da wannan cuta. Har yau dai kamar jiya, Amerika ita ke kan gaba, inda mutum 577,332 ke ɗauke da cutar.
Malam Abubakar, kakka manta jiya shirin bai kama mutane alƙalumman ba, da yake ka san ya karɓi baƙuncin shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara da ya zo.
Abin da nake nufi, in waɗanda suka sani dai abin da ke faruwa jiya da shekaran jiya har zuwa yanzu ɗin nan dai, Amerika ita ke kan gaba. Shi yasa ko jiyan Amerika ke kan gaba. Shi yasa kai tsaye na ce kamar jiya.
To kada masu kallon mu su ce jiya ba su gan mu ba.
Lallai jiya, amma jiya sun gan mu, sai dai da babban bako ne na musamman inda shi kakakin majalisa ya zo nan yawa.
Sai dai da wani baƙo Ƙwarai da gaske, ya.
To, sannan kuma a American dai har yanzu waɗanda suka rasa rayukansu mutum 23,077 ne.
mutanen da suka rasa
Sannan waɗanda suka samu sauƙi kuma mutum 33,907. Sai ƙasar da ke bima American, ita ma kaman jiyan da shekaran jiya haka take, a Spain, wato Espaniya kenan, yawa.
Spaniya,
Su kuma waɗanda ke ɗauke da cutar mutum 169,496. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu a Spain ɗin mutum 17,489. Sai kuma waɗanda suka samu sauƙi mutum 64,727. Sai ƙasa ta uku, wato wadda ke bima Spain kenan, Italiya.
Ƙasar Italy kenan.
Italy kenan. Italy na da waɗanda ke ɗauke da cutar mutum 159,516, da kuma inda suka rasa rayukan mutum 20,465. Sannan kuma an sallami mutane 35,435 daga asibiti. Sai ƙasa ta huɗu ita ce Faransa, France kenan, inda mutum 136,779 ke ɗauke da cutar. Sai mutum 14,967 sun riga mu gidan gaskiya. Sai kuma mutum 27,718 sun samu sauƙi.
Sai ƙasa ta ƙarshe a waɗanda muke ɗaukowa, muna ɗauko ƙasa guda biyar waɗanda ke kan gaba.
Biyar ne waɗanda su ne kan gaba na adadin waɗanda suke ɗauke da wannan cuta.
Yawwa. To daga ƙarshe a wannan jerin, wato ƙasa ta biyar kenan, ita ce Jamus, Germany kenan, inda mutum 128,208 suke ɗauke da cutar. Sannan mutum 3,043 sun rasa rayukansu. Sannan kuma mutum 64,300 su ne suka samu sauƙi a ƙasar ta Jamus. Sai kuma mu dawo, bari in ƙarasa mana gaba Yawwa.
To, ƙarasa mana gaba ɗaya. Da yake na ga yau Malam Ibrahim ya tara takardu.
Ya shi yasa nake son gangare in sauke mana namu.
Ka san kuma ya saurari jawabin shugaban ƙasa da ya gabata yau, na sa akwai bayani sosai. To, mu haɗa a ƙasar Afirka.
Ai tun ɗazun, tun muna cikin can ofis yake ta rubutu.
Nahiya. Shine na ga rubutu, an shigo ofis, an shigo studio.
Ai, lallai yau. Yawwa.
A dole.
Ba a daina ba.
Eh, ba a daina ba. To madalla, mu ji nahiyar Afirka.
To A nahiyar Afirka har yanzu cikin ƙasashe 54 da muke da su a nahiyar, ƙasa 52 ne ke da wannan cuta, inda cutar ta shiga kenan. Bayan ƙasashe guda biyu, wato Lesotho da Comoros, har yanzu dai ba a sami rahoton wannan cuta ta shige su ba.
Ɓullar wannan cuta a can ba. To, Allah ya kare.
To amin amin. To jimla dai gaba ɗaya waɗanda ke ɗauke da cutar yanzu a Afirka mutum 14,497. Wannan ya haɗa da hadda waɗanda ke ɗauke da cutar a Najeriya.
A Najeriya gaba ɗaya.
Yawwa, tun da Afirka ne.
Ƙasashen dai 52 gaba ɗaya.
Yawwa. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sun kai mutum yanzu haka mutum 788 a cikin ƙasashe 52 na Afirka.
A cikin ƙasashen 52.
Sannan waɗanda suka samu sauƙi mutum 2,823. To kamar yadda muka yi na ƙasashen duniya, a nahiyar Afirka ma mun zaɓi, mun ɗauki ƙasashe guda biyar waɗanda suke kan gaba. Su ma kuma yawa waɗanda ke ɗauke da wannan cuta.
Na adadin waɗanda suke ɗauke da wannan
Su ma kuma kamar yadda aka saba yanzu, zai mu ce an saba tun da kusan kullum wannan jerin haka suka riƙe abin nan wuta.
Kusan sati ɗaya haka abu.
To waɗanda ke kan gaba, ƙasar da ke kan gaba ita ce ƙasar Afirka ta Kudu, wato South Africa kenan, inda mutum 2,173 ke ɗauke da cutar.
Wato South Africa.
Sannan a ƙasar da ta bi mata, Egypt, ita kuma tana da mutum 2,065. Sai Algeria, inda mutum 1,914 ke ɗauke da ita. Sai Morocco, ita kuma mutum 1,661 ke ɗauke da ciwon. Sannan ƙasa ta ƙarshe ita ce Cameroon, wadda ke kusa da mu nan, Maƙwabtanmu, inda ko ta wani gefe ne dai maƙwabtanmu daidai ne Najeriya, inda ake da mutum 820 da cewa su ke ɗauke da ciwon a yanzu haka.
Maƙwabta. Ta can To, madalla, lalle.
Ƙarshen wannan bayani kenan na duniya baki ɗaya da kuma nahiyar Afirka.
To madalla Malam Abubakar, muna godiya, da fatar idan lokaci ya bamu dama za mu sake dawowa gare ka. Malam Ibrahim.
Na'am.
Na san yau akwai magana.
Eh, gaskiya.
Bayan dai da na san akwai
Ka ce na ɗauko damin takardu.
Ka daɗe kana rubutu, Malam Ibrahim, ka daɗe kana rubutu.
Ka san yin sharhi yana da wahala.
Yana da wahala.
Musamman yin sharhi ga bayanin shugaban ƙasa. Dole mutum ya yi taka tsantsan ka ba da bayani yadda shugaban ƙasa ya ba da shi.
Ƙwarai kuwa.
To Malam Ibrahim, bari mu soma da jin alƙalumman abin da ake ciki a Najeriya, watakila daga baya sai mu shiga cikin fashin bakin da za ka yi mana dangane da abin da jawabin da shugaban ƙasa ya yi ya kumsa.
To, ni kuma da yau na so in roƙi alfarma ka fara bari na in yi bayanin gida tukun.
Zamfara kenan.
Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara.
Ka san ba haka
Za ka ɗauka daga ƙasa kenan.
Makwabta daga ƙasa nake so in ɗauka ni in yi sama yau.
To, To zan baka dama tare da izinin masu kallon mu.
Amma dai sai da izinin ka.
Su kansu ma dai abinda suka saba ji, mu ɗauko duniya, mu yo Afirka, mu yo Najeriya, har a shigo Zamfara.
Ai ka san gara ana dinga yi, ana ɗan
Ana juyawa.
Ana jujjuyawa.
juyawa, Yawwa.
Musamman abin da ake ciki a nan jihar Zamfara yana da matuƙar muhimmanci ga wannan shiri.
Yawwa.
To Malam Ibrahim, bismillah.
To, za mu fara da jihar Zamfara, sannan mu yi makwabtanmu. A jihar Zamfara, kamar yadda muka sha bayani, har yanzu babu rahoton ɓullar wannan cuta ko da ɗaya. Kuma jami'an gwamnati, musamman kwamitocin nan da aka naɗa guda biyu, suna kan aikinsu, suna ƙoƙarin ganin cewar cutar bata shigo ba, sannan kuma ana ƙoƙarin tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi.
To jiya ma mun samu bakuncin shi kakakin majalisa, Wanda shine shugaban kwamitin kula da daƙilar da cutar.
Shi majalisa.
Ka yi hira da shi, ya faɗi irin ainihin ƙoƙarin da suke yi da abubuwan da suka tanada ko da ta kwana. To wannan shine abin da ake ciki a jihar Zamfara. Kuma shi kakakin majalisa ya yi kira ga jama'a, musamman masu hannu da shuni, da su ƙara azama wajen taimaka ma marasa galihu, Domin wannan hali da ake ciki mawuyacin hali ne, kuma ko banza mutane da yawa ne yanzu sai sun fita waje sun nemo abin da za a ci wannan ranar sannan su iya samun abin da za su ci da iyalinsu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka akwai buƙatar masu ƙarfi su taimaka ma marasa ƙarfi, musamman wannan lokacin da aka ce an taƙaita zirga-zirga saboda kauce ma kamuwa da shi wannan cuta ɗin. Yawwa.
Kuma ya nuna cewa ɗan abin da suka samu yanzu har yanzu zuwa bai taka kara ya karya ba.
bai taka
Yawwa.
Akwai buƙatar masu hali su shigo a ciki su ma su taimaka.
Yawwa. Sannan kuma akwai yawan kiraye-kirayen da ake yi na cewar mutane su ƙara azama wajen kiyaye dokoki na ita wannan cuta. Wato abin da suka kama daga wanke hannu, tsaftace jiki, tsaftace muhalli da nisantar taro ko kuma nisantar juna. Wannan shine halin da ake ciki a jihar Zamfara. Idan muka tsallaka maƙwabtanmu
Kuma Malam Ibrahim, kafin ka yi nisa, mun yi wa masu sauraronmu da kallonmu alkawarin cewa in ya zo za mu yi mashi magana akan cewa ba su yi wa 'yan jarida bayani.
Gaskiya ne.
Wannan dama da ya zo nan mun yi amfani da ita, mun gaya mashi cewa lallai ba sa gaya mana halin da ake ciki, kuma ya yi alkawarin cewa daga jiyan za a ɗauki mataki a kai, kuma duk lokacin da za a yi wani abu za a tattaro dukkan 'yan jaridan da ke cikin jiha a yi masa bayani.
Da na gida da na waje gaba ɗaya.
To madalla. Yawwa, to wannan kenan. To idan muka tsallaka makwabtan jihohinmu kamar Sokoto da Kebbi, su ma har yanzu babu wani labari na cewar an samu ɓullar koda ɗaya daga na wannan cuta a waɗannan jihohin. Amma in muka tsallaka a jihar Katsina mai maƙwabtaka da munan, kamar yadda bayani ya nuna, an samu tabbacin mutum biyar suna ɗauke da wannan cuta bayan na shida da Allah ya macikawa, wanda ake ganin shi ne ya yaɗa sauran, ya yaɗa wannan. Sannan kuma ana nan ana ci gaba da killace ita Daura musamman, da kuma ci gaba da neman mutanen da ake ganin sun yi hulɗa da ko dai shi ko kuma wasu waɗanda sun kai hulɗa da shi, domin tabbatar da cewar an gano waɗanda suke ɗauke ko waɗanda suka yi hulɗa da shi, an auna a gani ko suna ɗauke da ita ko kuma a'a. Wannan shine abin da ake ciki a jihar Katsina. In muka leƙa jihar Kano, to nan ma wani sabon ruɗani ya shiga, inda wani ambasada ya taho daga, wato jakada, Jakadan Najeriya ya fito daga ƙasar Amurka ya zo Abuja, aka auna shi, aka tabbatar da yana ɗauke da ita wannan ƙwayar cuta.
Jakada.
Sannan ya baro Abujan ya shigo Kano.
Sadda ya ji za a rufe Abuja.
Yawwa, da ya ji za a rufe Abuja sai ya baro Abuja ɗin ya shigo jirgi zuwa Kaduna. Kaga akwai yiwuwar mutanen da suka shigo jirgi da shi sun ɗauki wannan ƙwayar cuta.
Tunda shi ya san yana ɗauke da ita.
Ya san yana ɗauke da ita, illa dai kawai mugunta ce ta mutane. Kuma mutumin nan shekarunsa 76, dattijo.
Kaji ko?
Kaga ba daidai ba ne a ce ya ɗauko wannan cuta ya nufo iyalansa da kuma abin nan.
Zai yi
To Malam Ibrahim, ko ya ruɗe, wataƙila yana so ya koma gida ko da lokaci ya yanzu yana tare da
To.
Wani ruɗewa zai yi yana riƙe da mukami kamar na ambasada?
ruɗewa za ka zo-
Malam Abubakar, shekarun shi za a duba.
A'a, ai ko shekara, Alhaji, bai kamata a ce ka ɗauko ciwo ka nufato al'ummarka da shi ba.
Wata amma ban
Ka fara da iyalin.
Fara da iyalin.
mamaki ma cewa ya san yana da ita.
Ya san yana da ita.
To wannan shine abin da ya faru. Ya zo cikin Kano, ya shigo jirgi daga Abuja ya zo Kaduna, daga Kaduna kuma ya shiga jirgi ya tai Kano. To ya je wata asibiti, likita ya duba shi, bai gaya ma likita yana ɗauke da wannan Yawwa, kuma likitan nan ya tambaye shi, "Ka yi tafiya ƙasashen waje?"
Yana an tabbatar mai a can baya ba.
Ya ce mashi a'a.
Kaji ko?
To kaga wannan mugunta ce ta gangan.
Mugunta ce.
Ya zo aka Ya ce to yana jin masassara. Aka ɗan auna shi, aka ce to a bashi gado ya kwanta ya huta. Sai ya ce to ai bai shirya tsayawa asibiti ba, zai je gida ya shiryo ya dawo. Likita ya ce mashi to ya je ya dawo. Aka bashi gado da ɗaki ya tafi. Da ya dawo da magariba aka kai shi ɗakin shi. Ƙarfe 10 na dare na wannan ranar sai likita ya dawo ya shiga ya duba shi, ya shiga ɗakin tiyata. To safiya na wayewa likita ya zo, sai aka ce mashi ai wannan mutumin yana ɗauke da ƙwayar cutar coronavirus.
Bayani ya zo daga Abuja.
Bayani ya zo daga Abuja. Yauwa, to har su jami'an hukumar kula da yaɗa cututtuka na ƙasa NCDC sun zo, suka zo asibitin, aka gaya mashi, sannan aka killace shi, aka nemi sauran mutanen da suka yi hulɗa da shi, musamman jami'an asibitin da suka kula da shi.
hulɗa da
Kuma ya ɓoye musu su ma jami'an asibitin.
Ya ɓoye musu. Yawwa, yanzu haka shi likitan wannan asibitin shi ma An killace shi.
an killace shi. Dole ai.
Ita wannan asibitin ana kiranta Prime Hospital. Shi likitan ya ce ya killace kanshi. Sannan an ba Yawa, sannan kuma ya ba da umarni ga sauran jami'an asibitin da suka kula da shi cewa su je su killace kansu.
Kaji mai tunani.
Sannan an ma samu labarin ya je wata asibitin ta gwamnati ya yi aiki shi wannan likitan. Don haka yanzu abubuwan sai wanda ya gani, domin abin da ake ma magana yanzu, shi wannan mutume tsakanin shi da wannan likita da jami'an nan Da iyalin shi, ana hasashen sun yi hulɗa da mutane 125.
da iyalin shi.
Subhanallah.
To kaga idan
Karanci kenan.
Karanci kenan.
Karanci kenan. To idan mutum 120 sun yi hulɗa da mutumin da ke ɗauke da wannan cuta kuma suka ɗauka, to Allah kaɗai ya san inda za ta abu.
Ƙwarai.
Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara, musamman masu ziyarce-ziyarce a Kano da Katsina ɗin da ma Kaduna, to su yi taka tsantsan.
Kuma ba a daina wannan zirga-zirgar
Ba a daina ba.
Yawwa.
Gaskiya, ba a daina.
Saboda babu wanda ya san wanda yake ɗauke da wannan cutar, kuma babu wanda ya san inda abin nan zai tsaya.
Sosai kam.
Labarin ma da yake zo mana daga Kaduna cewa bayan mutane shidan da suke ɗauke da wannan cutar, mutane suna yin ƙememe, wato suna yin biris da dokar rage zirga-zirga ɗin nan da kuma ainihin karya sauran waɗansu dokoki na wannan cutar. Don haka masana suka yi hasashen cewa idan ba a yi taka tsantsan ba, za a iya samun mutum Yawa.
Aka bi umarnin gwamnati.
Wato idan mutane ba su kiyaye ba.
Dokokin da aka ɗora.
Idan mutane ba su kiyaye ba, to ta yiwu a samu mutum 56,000 a
Mm.
Da bakwai.
Da bakwai.
Kaduna Da bakwai waɗanda ake sa ran za su iya kamuwa da wannan cuta.
ake sa ran wataƙila za su iya kamuwa da wannan Sakamakon rashin bin umarni.
To kaga mutum 57,000 An ƙare Najeriya.
Ai, an ƙare Najeriya.
An ƙare.
Saboda kar ka manta hulɗar mu yadda muke nan, mun saba da irin dangantaka ta ƙud da ƙud da 'yan uwan a matsayin 'yan uwan juna.
Sosai.
Don haka mutane su yi taka tsantsan, musamman masu zuwa waɗannan jihohi a Katsina, Kano da Kaduna. A yi taka tsantsan, wannan abun ba na wasa ba ne ba.
Ba na wasa bane.
Yawa.
Gaskiya ne.
To Malam Ɗahiru, kamar yadda ka neme ni in ba da labari
To amma dai Malam Ibrahim, kafin mu shiga cikin wannan labarin naka, bari mu tafi takaitaccen hutu.
To. To.
Sai mu dawo. Idan mun dawo sai mu ji abin da yadda ta kaya a cikin jawabin mai girma shugaban kasa.
To ba damuwa.
To masu kallon mu, sai a dakace mu, za mu tafi rabe hutun lokaci.
Allah ya sa za ka ba mu ruwa.
Idan mun dawo, Malam Ibrahim zai yi mana fashin baki dangane da abin da bayanin mai girma shugaban kasa ya kunsa, wanda ya gabatar wa 'yan Najeriya yau a Litinin da misalin ƙarfe 7 na yamma ɗin nan. Sai a dakace mu.
Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus Gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya. Kamar kullum dai muna tare da 'yan jaridar da suke a cikin wannan yaƙin, kuma suna yi maku bayani dalla-dalla dangane da halin da duniya take ciki. Malam Ibrahim, kafin mu tafi takaitaccen hutu ka koro bayani. To yanzu muna so mu ji Mu ci gaba.
A ci gaba ko? To yayi.
Musamman dai yanzu da yake an kawo ga abin da mutane suke so su ji.
Kwarai, yanzu mun shigo Najeriya.
Na'am.
Bayan mun yi jihar Zamfara da makwabta.
Na'am.
Yanzu mun shigo Najeriya ga baki ɗaya.
Na'am.
Inda alƙalumman yau suka nuna cewa Yawa.
Yau Litinin kenan. 13 ga watan 4 shekara ta 2020.
Yawa, alƙalumma sun nuna cewar mutanen da suka kamu da wannan cuta tun farko kawo yanzu adadinsu ya kai 323 Najeriya ga baki ɗaya. Sannan a mutum 10 ne suka mutu tun lokacin da aka kamu da wannan cuta kawo yanzu a ƙasar ta Najeriya. To sai kuma akwai waɗanda yanzu su a ɗauke da cutar, baicin waɗanda suka warke da waɗanda suka mutu, waɗanda suke cikin ganiyar cutar yanzu.
Suna cikin zazzaɓin sosai.
Zazzabin yanzu mutum 200 da wato 28 su ne suke cikin ganiyar ciwon a halin yanzu. Sannan a ƙididdiga ta nuna cewar jihar Legas ita ce take kan gaba da yawan mutanen da suka kamu da wannan cuta, domin kawo yanzu mutanen da suka kamu da wannan cuta a jihar ta Legas sun kai 176.
Kamun mu je jihar Lagos, mutum nawa ne yanzu suka samu waraka wannan cuta a Najeriya?
To waɗanda suka samu warkewa daga kamuwa da wannan cuta kawo yanzu mutum 85 ne ga baki ɗayansu. Yawwa. To sai muka ce jihar Legas ita ce kan gaba wajen yawan mutanen da suka kamu da wannan cuta, inda mutane 176 suka kamu da wannan cuta. Sai ta biyunsu wato ita ce babban birnin tarayya na Abuja, inda mutane 56 ne suka kamu da wannan cuta kawo yanzu. Gabaki ɗaya Najeriya jihohi 20 suka kamu da wannan cuta a halin yanzu a cikin 36. Yawwa. Kaga wato sai an bi a hankali saboda kaɗan-kaɗan kaga jihohin na Najeriya an kusa kame kowace, domin yanzu jihohi 16 ne suka rage waɗanda ba su ɗauke, ba su samu wannan cutar ba kawo yanzu. To wannan shine abin da bayani ya nuna dangane da Najeriya da wato waɗanda suke ɗauke da ƙwayar cutar a Najeriya a halin yanzu. To sai kuma bayanin shugaban ƙasa. Shugaba Muhammadu Buhari a yau ɗinnan Litinin 13 ga watan 4 na shekara ta 2020 ya yi ma al'ummar Najeriya bayani bisa ga halin da ya ga wannan cuta take tafiya.
Take ta ta'azzara.
Take ta ta'azzara. Yawwa, inda shugaban ya bayyana damuwarsa dangane da yadda cutar maimakon ta daƙile sai ruruwa take yi. To wannan babbar damuwa ce ga shugaban ƙasar da kuma gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Ya ce abun damuwa ne ganin irin yadda cutar take tsananin kisa da kuma yadda take saurin kama mutane a duniya. Ya ce dubban mutane ne suka rasa rayukansu a sabili da wannan cuta a duniya, wanda yake ya kamata Najeriya ta ƙara yin taka tsantsan wajen tabbatar da ta daƙile ruruwar wannan cuta a Najeriya. Yawwa, bisa ga wannan dalili ne ya ce ya ƙara wa'adin hana zirga-zirga a jihohin Lagos da Ogun da kuma babban birnin tarayya Abuja ya zuwa wasu sati 2, wato kwana 14.
Kamar za su yi wata kenan suna.
Yawwa.
Kamar ina ga yau ne wa'adin da
yau ne wa'adin ya ƙare. To ya ce ya ƙara wasu sati 2 Domin a ƙara azama wajen tunkarar wannan cuta da kuma tabbatar da cewar an daƙilar da saurin yaɗuwarta a cikin al'umma. Yawwa, sannan ya ce ya kuma ba da umarni na ma'aikatar da ke kula da agaza ma mutane marasa galihu musamman cewar a ƙara yawan gidajen marasa galihu a cikin jerin sunayen mutane da za a taimakawa wajen rage masu raɗaɗi na wannan abu, inda ya ce a ƙara yawan wato gidaje miliyan 1. Da can muna da gidaje miliyan 2 da dubu 500 zuwa 6. Yanzu ya ce a ƙara miliyan 1, za su kasance gidaje miliyan 3 da dubu 500 ko 6, inda ya ce kuma ana sa ran kimanin mutane miliyan 6 su amfana da wannan tallafi da ake ba mutane marasa galihu, wanda yake kaga a ganina wannan bai isa ba.
Har yanzu.
A ce mutane da muke
Tunda kamar jiha ɗaya ce ta cikin
Kamar a ce ina ga yawan ma al'ummar jihar Zamfara za su iya kai hakan.
ba su kai ma yawan al'ummar jihar Zamfara.
To kaga a cikin jihohi 36.
Domin bayan jihohi 36 ana maganar mutane miliyan 200 a Najeriya, an ce miliyan 6
An cire miliyan
6.
su za su samu wannan tallafi.
Gaskiya akwai.
Kuma idan ka dubi adadin mutanen da suke da tsananin talauci a Najeriya, to ya kamata a ce adadin ya fi haka.
Sosai.
Saboda haka muna fatar shugaban ƙasa zai sake yin nazarin wannan umarni da ya bayar ta yadda za a ƙara samun yawan mutanen da za su amfana ga wannan shiri, saboda wannan takaita zirga-zirga da aka yi. Kamar yadda muka faɗa da farko cewar wato wani sai ya fita.
Mai yawanci masu ƙaramin ƙarfi sai sun fita ne su nemo
Sosai.
su nemo abin da za a ci a wannan rana.
Shi ma a bayanin nashi ya yi wannan magana shi shugaban ƙasa.
Yawwa. To kaga ya kamata a ce a ƙara yawansu.
Kuma gwamnatocin jihohi ya kamata su ma su tallafa, kamar yadda kuma shi kakakin majalisa namu na nan ya yi wannan kira cewa mutane su ma su taimaka.
Ya yi magana cewa
To duk sai an haɗe gaba ɗaya.
musamman masu hali a cikin
Yawwa. To wannan shine. Sannan shugaban ƙasan ya nuna jin daɗi da gamsuwarsa ga irin rawar da 'yan jarida suka taka, musamman wajen faɗakar da jama'a da wayar da kansu akan wannan cuta da yadda take yaɗuwa.
Da kafafen yaɗa labaran
So wannan shine ainihin abin da ya sannan ya kuma godewa shugabannin addini da sarakuna na gargajiya ga irin rawar da suka taka wajen ganin cewar wannan cuta bata yaɗu ba a cikin al'ummominsu. Shugaban ƙasar ya kuma ba da umarnin cewar a kafa sansani na waɗanda suka kamu da wannan cutar, wato isolation center a turance, a kusa da filayen jiragen Najeriya.
ƙari
Wannan umarni ya bayar da shi, sannan ya kuma umarci waɗansu manyan ma'aikatunsa irin su ma'aikatar kula da kiwon lafiya da ma'aikatar kula da zirga-zirgar jiragen sama da ma'aikatar kula da ayyuka da gidaje da dai sauran ma'aikatu kaman kusan guda bakwai, ya ce su gaggauta fitowa da wani sabon fasali da tsari na yadda za a sake gina tattalin arzikin Najeriya ta yadda za a rage kaifin matsalar da tattalin arzikin zai shiga sabili da wannan Yawwa.
musamman in cutar ta an yi samu sauƙi.
To waɗannan su ne dai abubuwan da shi ainihin shugaban ƙasar Ya faɗa.
ya faɗa.
Ya kuma bayyana cewar jihar Legas ita ce take da kashi 70 na waɗanda suke ɗauke da wannan cuta A Najeriya.
a Najeriya.
Kashi 54. Sannan Lagos da Abuja aka haɗa su suke da kashi fiye da 70 na waɗanda
na waɗanda suke ɗauke da wannan cuta.
na waɗanda adadin waɗanda suke ɗauke da
Kaga sun ɗauki fiye da rabin wannan cuta kenan.
sun ɗauki
Kwarai da gaske.
To Malam Dahiru, ka ji ainihin abin da shi jawabin shugaban ƙasan ya ƙunsa da kuma ainihin bayani. Ya kuma gode wa gwamnonin Najeriya bisa ga ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da cewar sun takaita zirga-zirga A jihohinsu, da kuma ainihin azamar da suka yi wajen tallafa ma marasa ƙarfi.
a jihohinsu.
To du ya yi musu godiya akan wannan.
To madalla, mu ma muna godiya ƙwarai bisa ga bayanai da ka tattaro mu masu kallon mu, musamman na gane da abin da ya shahi Najeriya da kuma jihar Zamfara. Muna godiya. Ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, sai gobe idan Allah ya kai mu masu kallon mu za su ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin abokan bakin nawa, ko in ce ma abokan aikin nawa, tunda kusan kullum muna tare, to amma dai har yanzu dai baki na ne, musamman Malam Abubakar Ahmad, sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah, jama'a wassalam.
Muna godiya ƙwarai da gaske shugaban wannan gidan talabijin, wanda kullum faɗi tashi na ganin cewa an ilmantar da al'ummar jihar Zamfara dangane da yadda za su bi su kare kansu da kuma faɗa masu ƙoƙarin da gwamnati take yi da kuma abubuwan da ya kamata su yi. Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, na gode Malam Dahiru da damar da ka bani in shiga a wannan shiri.
To madalla, masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila ke cewa sai kuma gobe Talata idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan nake cewa ku zama lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin.